Saboda haka ƙasa duk wanda ya karɓi Alkur'ani za ga yana riƙe shi hannu biyu tun daga lokacin shi kansa ma'aiki alaihi salam da kuma sahabbansa da tabi'ai har zuwan sa nan yankin mu na Borno da kuma zuwan sa ƙasar Hausa. Misali idan muka ɗauka kurkusa ƙasar Borno tun zamanin Muhammad bin Mani, lokacin sarakunan farko na Borno suka karɓi musulunci tun kusan ƙarnin farko, da kamar yadda tarihi ya nuna za mu ga cewa idan suka akwai Malam Muhammad bin Mani wanda idan ya karantar da malaman sarakunan farko na Borno kenan, ko wanda ya karantar da shi daga Fatiha zuwa Nasi, ya ba shi raƙuma masu ɗimbin yawa, ɗaruruwan raƙuma. Akwai wanda ya koya wa shi kuma daga Fatiha ɗin zuwa Yasin, shi ma ba su ɗaruruwan raƙuma. In ka duba cikin Zakanuri in Diaspora na da Takalli Gazali Yusuf ya kawo wannan abu, kuma cikin littafi na Tsanga Sabon Ƙarni da yana kawo misalan wannan. To zaka tun daga lokacin ake girma Alƙur'ani, idan kafin ma a yi saukar ake yin sadaka. Kamar a da a ɗabi'a al'adun Hausa za ga yaro idan yana rarrafe za a yi mar sadaka, idan ya fara tafiya sadaka, idan ya fara to haka tun yaro haka abin da ya shafa Alƙur'ani, tun yaro yana farfaro in ya gama sai a mar sadaka, hajjatu sai a mar sadaka, a biye shi ma a yi mar sadaka, izu 5 a yi sadaka, izu 20 sadaka, 30. To idan ya zo sauka shi ne mahallin maganar mu kenan ko?
Babban tarin da za a yi
A gurguje ka ga mun to yanzu har mun saukawa.
Na mun sauka to Allah masha Allah. Allah ya sa ba ta zukuni ne ba.
Domin ya she kashe kashen sauka ko?
Mun yi kashe kashen sauka.
To ita sauka, bikin sauka, ko ta zuƙun ce, ko ta laushi din ce, ko ta hadda, ƙasar Hausa tana girmama wannan sauka din 100%.
ko ta hadda,
To za a ce wa yaro kaya, a biki ake sosai, yan uwansa da abokan arziki mata su zo cika gida fal, da maza a zo daga garuruwa daban-daban. Ya danganta da al'adun yankuna kowane yanki, amma da yadda take dai a tsangayance a asali kafin yanzu da aka sake samun ci gaba, zan ce wanda zaka har sarakuna ma suna zuwa wuraren sauka din, musamman sarakunan Kano, za ga cewa suna ba wannan abu muhimmanci a makarantun da suke sauka. To al'adar Hausa idan yaro ya sauka ɗin nan za a yanka masa abin da iya suke gurgurdan iko, za a yanka masa rago, wani masa, wasu raguna, za a zo a taru, alaramomi su zo su taru a raba Alkur'ani, a karanta Alkur'an nan daga bakar hana su, wani a bashi izu 2, wani a bashi izu 3. Idan aka gama sai a dinga kira, ana kiran izuzubkan nan, a ce alif lami, wanda ya karanta alif lami ya miko, sai a mika masa sadaka, sai a mika mar sadaka da kuɗi da su fura ne, su waina ne, su naman da aka yayyanka ɗin nan da sauransu, ko an soya shi ko kuma a bar shi daban, sai a ba da wannan abin sadaka cewa sa albarka a wannan sauka da yaran nan, Allah sa ta tsoron Allah ce. To haka za a yi ta kiran izu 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 har a gama. Idan aka gama sai a zo a yi addu'a, sai a jawo sai yaran nan shi kuma sai ya zo da babban rigarsa da abokanansa sun sha kwalliya, sai a zo a zauna da'ira, sai alaramman da ya biya masa ko kuma babban gwani na garin ko na yankin ko na unguwar, shi kuma sai zo biya mar karatu, yana jan karatun yaron yana ja. Idan aka gama sai yawanci aka rubuta Fatiha ne da alif lamin zuwa wannan aya 5, sai kuma ƙara da amanar rasulu zuwa sura, to sai a rufe kuma da addu'o'i, a ta addu'a, ana karatun da ana jefa sadaka, mata daga gida suna ta jefo sadaka, suna neman tabarrukin Alkur'ani, maza ma suna ta tayi. To wannan kuɗin sai a tattara shi a ba mai darasu da waɗanda suka rako shi da sauransu. Sannan an gama yaro zai shiga gida, iyaye su ta shafa kansa, ana neman tabarrukin Alkur'ani, Allah ya sa albarka, biki ake sosai. Wannan shine tsarin biki na saukar Alkur'ani a ƙasar Hausa, ƙwarai da gaske.
To ana shi wanda ya sauka ana ba shi dama ya karanto abin da ya sauka ne a cikin Alkur'ani a wajen?
A tsarin babu wannan. A tsarin babu wannan, ai yana gaban malamansa ƙwarai da gaske. Sai dai kuma idan an shirya yin karatun musafa a wannan ranar ko kuma kafin wannan ranar, ana gobe za a sauka, to kaga za a zauna da shi, za a yi dan har kwanan karatu ake yi cewa duk a cikin biki ai abubuwa ake da yawa, ba wai ɗaya ba, ana yin biki kuma yaran ma za su iya hawa keke ce ta yawo a gari cewa gashi nan wani da ya sauka, ana cewa ga abokanan suna mara rakiya, kamar da yadda ake ango ai ta yawo da shi unguwa unguwa, gida gida, ana cewa ai sauka karatu yara sai kai ga angon can ga wanda ya soke Alkur'ani.
Wato shi ta sauka idan an yi ta ba can tsangayar da ya gidansu za a
gidansu za a gidansu za a tsangayar, ko da misali a Barne ya saukar, to zai zo garin su ne gidan iyayensa da ƴan uwansa da malamin, sai ya zo a tare a gidan shi yara, gidan su iyayen yaran, a yi wannan bikin saukar.
da malamin gidan su iyayen yara,
Ko daga wani gari aka yi saukar, to dai nan ya kamata a zo ewa a yi a gidan su da mutanen unguwarsu, ba can tsangaya za a yi ba. Kwarai da gaske, musamman sauka ta fari, amma sauka ta biyu za a yi a tsangaya. Kwarai da gaske.
Wato abubuwan da ake yi a wajen wannan biki yana da yawa.
Yana da yawa, yana da yawa, ƙwarai da gaske, kashi kashi, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To babu wani abu da yake faruwa a wannan ranar sai da ji ko batu ne na jama'a cewar wani yayi sauka an zo za a jarraba shi ya kakar ya kasa cewa komai ko Ba wai dan bai iya ba, a saboda wasu abubuwa da suke faruwa wannan wuri ko kuma duka ne.
Babu wani a tsangaya. Ai rana ce ta farin ciki, ba rana ce ta kora ba.
Gaskiya.
Ita ranar kan tugu daban take.
To.
Eh, ita rana ce ta kan tugu kamar yadda muke magana a baya, a ce ma abu kaza suno ne, ko a ce ma kai karatu kaza ko karanto kaza, wannan ko in ce ma dana dana da dana. Me nake nufi?
Na'am.
Eh, kaga darran wala
Za mu zo shi ma kansu, yawa za mu zo kansu.
Na'am.
Na to madalla, sai ka tuno min da waƙar wani dan gambara.
Na'am.
Shi ya duk na girta gaumi yar ganga.
Na'am.
Yana faɗi a cikin waƙar gambara ta shi na fito shi karatun.
Na'am.
Ba karatun ya je yiwo ba, shi ganga.
To.
Sai da aka zo wajen sauka tukunna ya zuru zuru yarsa me zai yi, me zai ce a dai ba dai ƙarshe.
Da ce fadara ta din mun santa ba, fadara ta din mun santa, alif ja ne aka tsaga.
Eh.
Wato yan gambara suna faɗan wannan.
Na'am, to.
Ƙwarai da gaske.
To malam Gwani, bayan mun ji saukaka ta Qur'ani a ƙasar Hausa, yanzu kuma za mu to babu wasu bukukuwa kuma da ake yi kamar shekara shekara da alarmomi suke taruwa su yi wani biki ko taro ko wani abu na nuna gwaninta ta wannan ɓangare, babu wani irin
Akwai wani taro da ake cewa taron bunoni.
Na'am.
Yawa, to taron bunoni ya danganta da gari. Wani lokacin sai ka ji alalamomi kamar yadda za ce kasuwa tana ci a gari kaza ranar kaza. To haka su ma suna da wannan adabin. A ce bana gari kaza ne yake ci.
Na'am.
Kwarai da gaske. Misali lokacin mai buzun kwami, hala da mai buzun kwami na Potiskum, za ka ga Potiskum a lokacin ita take ci.
Na'am.
Daga baya kuma sai ka ji an ce ko Gurore, da daga Gurore, ko kuma ka ji an ce ma Gaidam, ko ka ji an ce ma kaza. Akwai guraren da kullum tana kasuwa tana ci, kasuwa alaramomi, ko kuma wuraren da lokaci lokaci ne. Idan ta ci ta cinye kuma shikenan sai dai tarihi, kamar irin su Madara. An yi wani da ake cewa tilan shira. To lokaci wannan tilan shiran an yi wannan gangamin aji, shi kuma ƙwararre ne waran kamu. To alamomi suka ko wanda yake so ya jarraba kansa ya gani, to sai ga ya je wajen sa ya sha fari. To idan ka sha fari a gaban sa, to lalle ka cancanta, domin yana da wani mai duba baki, Malam Ibrahim. To in karatu ya ja ya ja ya ja gaba kama shi, sai ya ce Malam Ibrahim kana gani za a sha fari a gabana? Sai ya ce alaramma muna nan muna duba. To in Allah ya dafa kafin kafin a gama Malam Ibrahim sai ya taba hannunsa.
a gama
To har ma wani ma wata kisa yake cewa to wasu da aka yi musu kamu su sun taho za su sha fari. Daga Barna suka taho suna shan fari suna shan fari har sai da suka zo wannan ƙasar Madara. To sai aka kama su aka taba masu alluna duk su biyun. To shine suka ji haushi suka ce to su sun zo ne su ga allon kowa.
Su ma sun zauna sai
Eh, ma'ana wanda ya taba musu allon shi ma in ya isa ya sa allonsa.
Su ma sai sun taba shi.
Shi ma sai sun taba shi. To kuma haka aka yi, ya sa allon yana duba an zo darasu sai ya sa nasa, in ya duba sai in ya zai duba ya nuna gyara kuma ya ci gaba da rubutunsa da tawada da ake rubutun da ita yake rubutun allansa. Idan ya gama sai ya sa allansa, shi ma sai a karanta allansa, haka ya shanye fari.
Shi ya shanye.
Ya shanye farin, ya nuna musu cewa to ai ba wai dan ya aje allo da shekara 20 ko 30 baya har yanzu yana nan.
Na'am.
To shi ne an yi wannan.
Masha Allah, madalla. Kuma kai bayanin bunoni a baya.
Bunoni.
Ne so ya ji sai ya kuma shi mana baya. Yawa, sai kuma malam Gwani, lissafi.
Na'am.
A tsangaya, ya lissafi yake ne a tsangaya? Ne ya
To, Malam Kabiru, wannan shi ma wani ne.
Akwai mas kenan.
Akwai mas a tsangaya.
To.
Ba wai ka san wato wannan gazawar da ake gani. Almajirai suna ta yawo. Yanzu in ka sai ma ina tsangaya take kusan babu tsangaya.
Sai an yi
Ainihin yadda tsangaya take ko tana da tsari da abubuwan da ake, in ka fita daga wannan tsarin to ba tsangaya ba. Ta koma wani makaranta daban, tsangaya daban. Akwai makarantu, akwai kuma tsangayu. Ta tsangaya tana da sharaɗanta da ka'idojinta da komai da komai. Da haka a tsangaya ilimi ne. Wannan gaza da ake gani, abubuwan da suke faruwa, gaza ce ta al'umma da kuma za mu ce komi ƙwarai, amma tsangaya waje ne wanda yake tattara abubuwa da mutane ba za su sani ba sai sun shiga cikin Yawwa, kaga akwai maganar lissafi ɗin nan.
Sai sun shiga cikin ta.
A tsangaya akwai masu wanda zai in biliyan kake so ka rubuta zaka Eh, in miliyan 100 nawa kake so, in kaza kaza.
Za ka rubuta. Duka da harufa.
Da harufa da baƙaƙe. Misali yanzu a tsangaya akwai abin da ake cewa aikasha. Menene aikasha ɗin nan? Akwai abin da ake cewa bakara, akwai abin da ake cewa jalasa, akwai abin da ake cewa kajin, kamar yadda muka ɗan yi bayanin kajin a baya. Akwai abin da ake cewa kalamana. Kaga wannan fa lissafi ne mai nauyi wanda idan mutum bai sani ba, kamar misali kaga ai kashe, idan ina so in baka wani lakani ko baka wani harji adadi kaza, so sai in ce maka je kai abu kaza ai kasha, ko kuma wannan kalmar a Qur'ani su kaza ne, sai in ce ma ai kasha. Kaga 11111, kaga 1111, saboda ita wannan alif din tana ɗaukan ɗaya, kaga yawon tana ɗaukan 10, kafin tana ɗaukan 100, shinun tana ɗaukan 1000. To kaga sai a ce ma ai kasha.
Kawai kana faɗa maka haka.
Ana faɗa maka.
Ka san me ake Kuma wanda bai sani ba shi an sha da shi.
Ka san me ake nufi. Sani ba shi an sha da shi. Idan nace ma da mata, me nake nufi? Kaga ina nufin 4300 da 4000 444, ina nufin 4 4.
Na'am, 344.
Uku, huɗu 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 guda uku.
Na.
Kaga ina nufin 444 da mata. Idan na ce ma bakara, me nake nufi da bakara? Kaga 222, 222.
Na.
Idan na ce ma jalasa, me nake nufin da jalasa? 333, 333.
Na'am.
Idan na ce ma kajjin, kaga kafin yana ɗaukan nawa? Yana ɗaukan 20.
Na, eh.
Jimun abaja, kaga yana ɗaukan uku.
Kace uku yake ɗauka.
Kaga ya ɗauka ya zama 20 da nawa?
Da uku.
23. Kawai sai a tsanga sai dai kaga an ce ma misali an fa amfani da waɗannan a wuraren rubu'i ko nisfi. Idan aka zo nisfi din sai a ce ma kajjin. Ma'ana wakafin da yake cikin wannan rubun su 23 ne.
Na'am.
Ba sai ka rubuta 23 ba, kai sai ka rubuta kajjin.
Kai ka san.
Kai ka san.
Kuma duk wanda ya karanta shi ma in ya sani ya sani.
Ba za a faɗa ma da adadi ba, kawai da harafi za ka rubuta. Ana ce ma kajjin, to kai ka san me ake nufi da kajjin, 23.
Na.
Ana ce ma kalamana, kaga wannan shi ma lissafi ne mai nauyi. Ya tafi wajen miliyan 5 da ɗari huɗu da 5,400,330 kala.
Dubu biyar Na, wato zai baka kenan 5,432.
Kwarai da gaske.
Shine kalamana.
Saboda kafin kaga yana ɗaukan 20.
Na.
Lamun yana ɗaukan nawa? Yana ɗaukan Uku.
uku. Ina.
To kaga mimun yana ɗaukan nawa?
Na.
Yana ɗaukan huɗu ko? Nuni tana ɗaukan biyar, 50 take ɗauka.
Na, eh.
To amma ba za a faɗi 50 ɗin ba, sai abin nan ɗin sai a ce kalamana. Kaga zai baka dubu, saboda nunin tana ɗaukan 50 ne.
Na.
Ita kuma wannan tana ɗaukan 40, wannan tana ɗaukan 30, wannan tana ɗaukan 20. To sai a ce kalamana, sai a haɗe lissafin a bige.
Na.
Kwarai da gaske.
Na.
Ko a ce ma sa, ko a ce ma sa'a, safa'aba. Safa'aba.
Shi ma akwai lissafin.
Shi ma akwai lissafi. Kaga sinu ɗin nan yana ɗaukan 60. Kaga ainu ɗin nan tana ɗaukan 70. Kaga fa'u ɗin nan tana ɗaukan 70. Kaga ainu din tana ɗaukan 80. Kaga dadun ɗin nan yana ɗaukan nawa? Yana ɗaukan 90. Kaga in ka haɗe sai baka wani adadi mai yawa. To wannan a tsangaya ba a faɗan adadi, sai dai a ce ma kajjin, ko a ce ma kaɗin, ko a ce ma yabahin, ko a ce ma yaɗin da ko ajin da sauransu.
Wannan aji ne na lissafi.
Wannan aji ne na lissafi a tsangaya kuma mai zurfi, ko miliyan nawa kake so ka rubuta. Da haka yanzu katin wayarka in ka ɗauko zaka sa, in ka sa an alarama zai iya ɗauke ma da kajin kawai ya ɗauke ma lambobi kafin ka sa ma shi ya sa.
Da wannan lissafin. To bi sauraro kan da ka shafa fiye ma dai muna tare da Malam Gwani, inda muke shirin karkare wannan shiri a wannan batun da muka ɗauko a cikin wannan shiri namu. Ba shirin za mu karkare ba, batun da muka ɗauko na batun tsangaya shi muke so mu karkare a cikin shirin Kurtun Zuma na wannan mako. Kuma an ji shi, Malam Gwani ya ɗauko bayanai inda ake ta jin su daki daki.
Malam duba tundu da kai ba mai musamman, waƙa wani ya zauna gare shi ya samu dama. Ba mu barin sa ko mu tsaya ka zama sanar ma, ba mu sha'awar mu ɗauko abun wasu bai daidai ba.
Malam Gwani, sai a sana'o'i.
Na'am.
Mu yana so mu ji sana'o'i na su wato mazauna tsangaya ko kuma alarmomi ko gardawa da sauransu.
Alhamdulillah, wato wannan ɓangare yana da matuƙar muhimmanci wannan Kabiru, musamman a yanayi kan da ake ciki.
Na.
Yawwa. Tsangaya, duk wanda ya tsangaya bai kamata a ce yayi bara ba.
Na.
Tsarin tsangaya babu bara. Domin bara ta zo ne bayan zuwan Turawa.
Na.
Amma tsangaya da babu bara. Domin akwai sana'o'i tun daga kan ƙananan almajirai har zuwa kan manya har zuwa kan alarammomi, kowanne da irin nau'o'in sana'o'i a tsangaya sun fi 20.
Na.
Daban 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 daban.
Na.
Kaɗan daga ciki wanda za mu lissafa. Kaga akwai misali su kwaɗo da linzami.
Na.
Kwaɗo da linzami sana'a ce ta almajiri.
Haka yake.
To akwai ɗinkin hula.
Haka yake.
Ɗinkin hula sana'a ce ta almajiri, kowa ya san wannan. Wanda ana zaka iya sa ɗinka hular 50,000.
Na.
Zaka iya ɗinka hular 20,000, zaka iya ɗinka hular 10,000, su ne ƙasa ƙasa. Zaka iya ɗinka hular 5,000, wanda a cikin 'yan kwanaki kaɗan zaka yi wannan abin. Akwai abin da ya shafi a yankan farce. Yankan farce sana'a ce ta almajiri. Shushe na sana'a ce ta almajiri. Wanki da guga sana'a ce ta almajiri. Sannan noma uwa uba ita ce babbar sana'a ta almajirai tun asali tale tale. Kaga Alaramma da almajiransu sun je gari kaza sun yi noma. Wannan nomar za a je a sa a rumbu. Za a ɗebi kamar su wake, su wasu abubuwa dai wanda za a iya amfani da su na wani lokaci, sai a sai da wannan waken ko gyaɗa, sai a sai da wannan abin a tafi neman karatu. Wannan kuɗin da aka sayar da waɗannan abubuwa su za a tafi neman karatu. Abinci kuma yana nan ana ɗiba kaɗan kaɗan ana ci.
Kaga wato yana karatu kuma yana zama Dogaro da kansa.
karatu, yana noma. Malam Muhammad da ɗan birni, Allah gafarta masa, mun yi hira da shi yake cewa ai su inda mana ma ta iskalin su ma a tsangaya yake.
Suna tsangaya, suna gona, komai nasu a gona yake. Za su ci ga rogo nan, ga dankali nan, ga wake, ga gyaɗa, ga abinci, za su sai da na siyarwa, a yi sutura, a yi komai da komai, ba maganar bara. Kwarai da gaske. To wannan babbar sana'a ce a tsangaya. Akwai rubutun Alkur'ani. Rubutun Alkur'ani ɗin nan shi ma sana'a ce wacce take gagaruma. Yawanci alarammomi sun wannan rubutun Alkur'ani din ya riƙe su. Akwai wanda zai rubuta izu 5 ya fansar, akwai wanda zai rubuta izu 10 ya fansar, akwai wani har kafin ma lokacin bugun kusa, bugun da ake cewa bugun Zaria, kamar su Sheikh Sharif Bala, marigayi Allah gafarta masa, ga zo da wannan Alkur'ani zaka ji bugun Sharif Bala da sauko kuma ce bugun Zaria. To tun kafin lokacin sai kuma Rabi'u Dan Tinki sun yi rubuta Alkur'ani, ya rubuta Alkur'ani a wannan littafin da na yi na tsangaya sabon kai, na kawo yau adadin yawan Qur'anin da ina jin sun tafi 30 da wani abu ko 40 da wani abu, wanda gaba Halifa ya daddawo da su ya sai a hannun waɗanda ya fansarwa, ya daddawo da su ya bubbuga su ake dinga raba al'umma. To wannan rubuta Alkur'ani yana da babbar sana'a ce a tsangaya. Gwani na Dudu ya zo in ya ga almajiri cikin wani yanayi sai ya ce ina ka ba ina ya me yasa baka rubutun Alkur'ani ba? Sai ya dinga nuna musu ga irin sana'o'in su. Shi ma Rabi'u Dan Tinki an ce idan ya ga almajiri sai ya ce ina ka bar Alkur'ani. Shi ba su yadda cewa wai kana almajiri riga ta gagare ka ko hula ta gagare ka ko abinci ko wani abu, in dai kai almajirin Alkur'ani to ba su yadda ce wai wani abu ya gagare ka yanda zaka riƙe kanka ba da Alkur'ani.
Gaskiya ne, saboda darajar sa.
Saboda darajar Alkur'ani ƙwarai da gaske. To kuma banda kuma abubuwa na addu'a wanda za su ce a taimaka musu da addu'a, kaga wani ma zo ya baka miliyan 1 wanka ya baka 10,000, duk da yanzu ba sani ba ko suna zuwa ko.
A to ga gwani tun daga gwani ya kai za mu tambaya.
To wannan naka sana'a tsangaya, sana'a da mata tsangaya ta riƙe kanta a da kamar da na faɗa wani shirin mu, tsangaya take ci da na waje, ba wai na waje ce da ita ba.
Gaskiya ne.
Yawwa, na Allah jikan dan masanin Kano ya tamasule, muka yi wata hira da shi sai yake cewa to me yasa da suke riƙe ka tsangaya suke riƙe kasu ba a bara. To da na gaya masa tsarin kallami da tsarin noma sai ce excellence. Mun yi wannan tafiyar ni da wani aboki na Bello Umar ya raka ni inda ya jinjina ce to wannan shine tsarin da ya kamata a dawo da shi da za a magance barace barace a tsangaya da matsalolin da suka fada ciki. Mun tattauna abubuwa da shi da yawa, amma da na kama masa wannan point din, abubuwan da suka dogara da ba sa bara, na kama masa waɗannan sana'o'in da wannan noma din da kallami da ake kawo daga waje da zakka da ake ba su da baitul mali za ta ware musu kuɗi a ba su launoyin gwargwadon almajiranka, gwargwadon hidimar da hukuma za ta yi maka. Wannan an yi shi tun zamanin Sardauna ma an fara wannan tsarin. Har zamanin Shehu Dan Fodiyo akwai wannan tsare-tsaren, kuma wasu makarantu a Sudan da sauransu duk akwai waɗannan tsare-tsaren da ake riƙe tsangan su. Wannan shine abin da ya shafi
Masha Allah. Muna godiya mana gwani. Ga ƙarin wasu nau'in, akwai saka da sassaka ko?
Akwai hula.
Akwai zanen katin Duka dai ga sun dai da yawa duka alarmomi.
Akwai zanen katin hula. Sana'o'i ne ba su lissafa, suna nan da yawa.
To masha Allah, to bayan jin sana'o'i a bisa ƙarshe abin su wato ga karatun kuma ga riƙe kai. To bayan jin sana'o'in da muka yi malam gwani, za mu fuskanci kuma ɓangaren abin da ya shafi wasanni.
Wasanni.
Wato an hada da nishaɗi kenan.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. Akwai nishaɗi.
Na.
Akwai nishaɗi sosai a
To za dan tsakura mana ko da ko bi ne kawai daga cikin irin wasannin da aka yi kuma da lokutan da ake yin su.
Kwarai da gaske. Yawanci a tsangaya ka san ran Talata da daddare ba a karatu. Sannan ran Alhamis, daren Alhamis ma ba karatu. Daren Juma'a ba karatu. Ranar Talata da daddare Da Alhamis da Juma'a da daddare ba a karatu.
ba a karatu. Amma ana yi da safe da yamma Talata.
Ana yi Talata da safe da yamma ana yi.
Da dare ne ba a yi.
Da daddare ne ba a yi. To da daddare almajirai za su tafi kamar na dare kenan, wasan dare da akwai kaga su langa, su bugu, su wani abu da ake cewa rufa ungul ko kuma dindimi dindimi, wanda za mutum zai rufa, za a rufe mutum ido sai ya zo ya wannan ya zo ya taba shi, wannan ya zo ya taba shi. To idan ka ambaci sunan wanda ya taba ka ba a rufe ma ido, to ka zama sarki, ka canka.
Kai ka ce sai a daura masa.
Sai a daura masa shi kuma ka zama sarki, za a ga girma ka ana wannan ɗin ka zama sarki. Akwai su kokuwa, akwai su yar kakara ne ake ce mata, wani kara ne da ake sawa, shi kuma wani tsari ne da ake an ce an yi sata a tsangaya sai a zo a sa kara ne guda biyu dogaye a haɗa ƙirjin mutanen da suke ake zargi, nan ma sai karan sai ga yana matsewa idan akwai wanda ya ɗauka, ko kuma ga yana buɗewa ana karanta tabara. To wani abun shi ma zai baka mamaki da sha'awa yanda suke wannan tsarin, duk dai mun ɗauke shi a matsayin wasa da sauransu.
To ba san me kuma gwani zai ce ba dangane da muhimman hanyoyi na gogewa da nishaɗantarwa a tsangaya. Hanyoyin gogewa da nishaɗantarwa a tsangaya, ba san me gwani zai ce ba kan wannan.
To haka bir abun fa da yawa.
Eh, abubuwan da yawa kan.
To kaga hanyoyin gogarwa da nishaɗantarwa. Idan muka ce gogarwa, me yasa alramomi suka kai matsayin da suke a kai yanzu? Za ka ga Alaramma ya shekara 100 ko sama ko ƙasa ko kuma ya shekara, amma za ka ga yadda tilawar su take ta bambanta da Sauran karatuttuka na islamiyoyi da sauransu, yanda suke da gogewar karatu. To saboda me? Saboda sun goge wajen tukuri. Tukuri a da'ira. Haka shi ma bayanin mun riga da mun yi bayanin sa. Akwai musafa.
Shi ma kai bayanin sa.
Mun yi bayanin sa a baya. Akwai kuma abin da ake cewa kantugu. Eh, kantugu din akwai na karatu, akwai na rubutu.
Shi ma kai mana bayanin sa a
wanda ake bayani. To waɗannan duk hanyoyi ne na gogarwa da tsangaya, da kuma wasu waƙe-waƙe da ake karanta, kamar waƙen su kumsa ɗin nan, su kuri, yadda ake gano cewa ina kumsa take, a ina kuri yake, a ina janzawidi yake, a ina kalma kaza take, a ba katakul. Kaga ilahumma Allah qalilan ma tazakkara ta'ala la ba katakul, ilahumma Allah ta'ala la ma ilahumma Allah qula tubarak ilahumma Allah, haka dai za a jera masu a ce ba katakul. Kaga balhum qaumun yajilun bal aktharuhum la ya'lamun qalilan ma tadhakkarun ta'ala Allah ma shirkun. To sai a haɗe ma a ilahumma, karka ce a ilahumma, ka dinga tunanin a ilahumma ɗin nan to wace ce, ta'ala lahu ce ko qalila ko qul hatu. To sai a ce ba katakul, ma'ana in ka ce a ilahumma la ta farko, to balhum qaumun yajilun zaka ce. In ka ce ilahumma la ta biyu, bal aktharuhum zaka ce. In ka ce ilahumma la ta biyu, qalilan zaka ce. In ka ce ilahumma la ta huɗu, ta'ala lahu zaka ce. In ka ce ilahumma la ta biyar, qul hatu zaka ce. Kaga wannan tsari ne na kantugu, kamar yadda shi ma mai Shatibi ya kawo ala haji hakimun amma khalihi ko fala, shi ma sai ya haɗe ya ɗauko harfan farko ya faɗa a baya yadda muka abin nan. To shine tsarin kantugu, shi ma hanyoyi ne na nishaɗi da gogarwa, a ce ai wani ya ci, wani bai ci ba. Ware da kuma wannan har sarakuna da masu kuɗi a Allah jikan su dan tata su gwani suna ba mu labari cewa har a gaban su ana yin kantugu, a tara alaramomi a irin waɗannan abubuwa. Alarama saboda nishaɗi, kaga din nishaɗi.
Gaskiya da muka ce
Alhaji su dan tata yayi wannan abun, yana tsara alaramomi ai kantugu, yayi nishaɗi, ai dariya, ai raha, ai girmama juna, ai abin nan.
Wai zana irin waɗannan abubuwan kuwa? Ta wanka bai ka faɗa ka ce shi ka tugu ɗin nan wato kalma ce ko? Za a ce kalma nawa ce kalma kaza.
Abu kaza. Shine dai kamar ba za mu ce musabaka, za mu ci koyar kure.
To alhamdulillah, mai sauraro, duka duka saboda lokacin namu kai da kai mara duba ka gani ba dan mun gama ba, amma lokacin ya goji, babu yadda zamu. Malam Gwani ya sallama da sauraro a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa kan abin da.